يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
الذين يلمزون المتطوعين، وإن suke sukar masu ayyukan alkhairi, minal mu'minina, cikin muminai, fi sadaqati, a cikin sha'anin sadakoki, wallazina la yajiduna juhdahum, wallazina la yajiduna illa juhdahum, da wanda ba su iya ba da wani abu sai dan ƙoƙarin su, fa yaskharuna minhum, sai su dinga izgili da su, sakhira Allahu minhum, Allah ya izgili da waɗanda suke hakan, walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Ita ma wannan aya ci gaba da bayanin sifofin munafukai ne da bayanin miyagun ayyukansu. Shine Allah ya ce alladhina yalmizuna almutawwi'ina, wa'anda suke sukar wa'anda ke ayyukan alkhairi. Wato yana cikin ɗabi'ar munafukai sukar muminai wa'anda suke yin ayyukan alkhairi. Da haka Allah ce minal mu'minina, cikin muminai wa'anda suke yin aikin alkhairi, fi sadaqati, a cikin ayyukan sadaka. Idan mutum ya kawo da yawa su soke shi su ce riya ce, in ya kawo kaɗan gwargwadon abin da ya samu su ce kuma Allah mawadaci ne daga aikin shi. Shine ma'anar walladina la yajiduna illa juhudahum, da waɗanda ba su samun abin sadaka sai ɗan ƙoƙarinsu. Wa'annan munafukai fa yaskharuna minhum, sai su dinga izgili, istihza'i, sukhuriya da su wa'annan mu'minai. To sai Allah ya shiga ma mu'minai fada, yace sakhirallahu minhum, Allah ya yi izgili da wa'annan munafukai, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Wa hadhihi aidan min sifatil munafiqin, wannan ma yana cikin sifofin munafukai, kasancewar la yaslamu ahadun min aibihim, ba wani mutum cikin muminai guda ɗaya da zai iya kuɓuta daga aibinsu, su kuwa sai sun aibata. Ai mun ji a can baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsira ba. To haka ma muminai masu ayyukan alkhairi ba su tsira ba. Wa lamzihim fi jami'il al-ahwal, da kuma zundan muminai a cikin dukkanin halaye, hatta wala sadaqat la yaslamuna minhum, har masu sadaka, masu ayyukan alkhairi, masu ayyukan jinƙai ba su kuɓuta daga sharrin munafukai ba. In ja ahadun minhum bimalin jazilin, idan wani ya zo da dukiya mai yawa ya yi sadaka da ita, ƙalu hadha mura'in, sai su ce wannan riya ce yayi, ka kawo kuɗi masu yawa, sadaka mai gwaɓi ka zo da ita ka kawo, suna kallo su ga su marowata ne, kamar yadda Allah ya faɗi a baya. Ba su ayyukan jinƙai, ba su sadaka, ba su ciyarwa fi sabilillahi. A lokaci ɗaya kuma duk wanda ya yi aikin jinƙai Ya yi sadaka, sai su ce, sai su aibata shi. In mutum ya kawo da yawa, su ce riya ce. Wa in ja'a bi shay'in yasirin qalu inna Allaha la ghaniyyun an sadaqati hadha. Idan ya kawo kaɗan, idan wani ya kawo kaɗan, ce to me Allah zai da wannan? Kama qala al-Bukhari, kamar yadda Imam al-Bukhari ya ce, حدثنا عبيد الله بن سعيد حدثنا أبو النعمان البصري حدثنا شعبة عن سليمان عن أبي وائل عن أبي مسعود قال لما نزلت آية الصدقة. أبو وائل يتي lokacin da Allah ya saukar da ayar sadaka, wato Abu Mas'ud ɗaya daga cikin sahabbai ya ce da ayar sadaka ta sauka, Allah ya umarni da a yi sadaka. Kunna natahamalu ala zuhurina. Allahu akbar. Yace mun kasance muna dako akan bayanmu, mu je kasuwa mu yi dako don mu samu wani abu da za mu yi sadaka da shi. Fa ja'a rajulun fatasaddaqa bi shay'in kathirin, sai wani mutum ya zo ya yi sadaka da dukiya mai yawa. Faƙalu mura'i, sai munafikai su ce kaga mai, kun ga mai riya, kun ga mai riya. Waje a rajulun fatasaddaqa bi sa'in, kuma wani ya zo ya yi sadaka da sa'i ɗaya na abinci ko na dabino. Faƙalu inna Allaha la ghaniyyun an sadaqati hadha, suka ce Allah mawadaci ne daga sadakar wannan, to wannan kuma me Allah zai yi da shi? Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, alladhina yalmizuna almutawwi'ina, wa'anda suke aibata masu ayyukan alkhairi, min almu'minina fi sadaqati, cikin mu'minai a wajen sadaka, walladhina la yajiduna illa juhdahum, da wa'anda ba su samu abin sadaka ba sai iyakacin ƙoƙarin su. Don wani dako yayo ya samu abin da zai ci ciki, ya cire wani abu ya bayan sadaka. Al'aya, to wannan shine sanadiyar saukar wannan aya. Wa qad rawahu Muslimun aidan fi sahihi min hadith Shu'ba bihi. Muslim ya rawaito irin wannan daga hadithin Shu'ba. Daga nan Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kawo hadithai, wasu a cikin Musnad, wasu a cikin Sunan, masu ma'ana irin wannan ma'anar da muka ji. Sannan ya ce wa qawlu fa yaskharuna minhum sakhira Allahu minhum, sai su yi izgili da masu sadaka da cewar su wancan riya yayi ba dan Allah yayi ba, da kuma cewar su ga wanda ya kawo abu ɗan kaɗan, me Allah zai yi da wancan abu da ya kawo. Wa hadha min babil muqabalati. To sai Allah ya ce sakhira Allahu minhum, Allah ya yi izgili da su. Wannan ko yana cikin babin muqabala, ka yi abu a saka maka da kwatankwacin shi. To sun izgili, Allah ya masu izgili kwatankwacin izgilinsu. Ala su'i sani'ihim, akan mummunan aikinsu, wastihza'ihim bil mu'minina, da izgilinsu da istihza'insu da mu'minai. Li'anna aljaza min jinsil amal, domin sakamako daga jinsin aiki ne. In kai abu ai maka kwatankwacin shi. Fa'amalahum mu'amalata man sakhira minhum, sai Allah ya masu mu'amalar wanda ya izgili. Da haka ya ce sakhira Allahu minhum, Allah ya masu izgili. Intisaran lil mu'minina fi dunya, Allah kuma yayi wannan ne domin taimakon mu'minai da shiga masu fada a nan duniya. Kun je da Allah yake yi. Sabon annabi Allah na shiga masu fada. Munafukai sun yi izgili da su a cikin sadakar da suke yi. In mutum ya zo ya sadaka da kuɗi masu yawa, su ce ƙarya ce, riya ce. In wani ya zo saboda bai da hali ya kawo abin da ya sauƙaƙa, sai su ce me Allah zai yi da wannan abu da ya bayar? To wannan izgili da suke ma muminai, sai Allah ya shiga ma muminai faɗa, sai ya ce sakhira Allahu minhum, Allah ya yi izgili da su. To wannan a duniya kenan. Allah ya rama ma sahabban annabi.
Muminai waɗanda munafukai suke wa izgili da ayyukan suna alkhairi. Wa adda lil munafiqina fil akhirati azaban alima, kuma Allah ya tanadi azaba mai raɗaɗi ga munafukai a lahira. Da wannan muka fahimci abubuwa kamar haka. Abu na farko, sifa ce, ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafukai sukar muminai da yi masu zunɗe. Don haka duk wanda yake da ɗabi'ar sukar muminai da yi masu zunɗe a lokacin da suka yi aikin alkhairi, ya sani yana da sifa irin ta munafukai. Kuma irin wannan sifa tana nan a cikin mutane har a yau. Ka zo ka yi wani aiki na alkhairi iyakacin ƙoƙarinka, ko wani ya yi da dukiyar shi mai yawa, a ce ƙarya ce, da manufar kaza aka yi. Ku dubi 'yan social media a yau yadda suke suka ga bayan Allah da magana da rubutu a lokuta daban-daban. Gwamnati ba ta tsira ba, sarakuna ba su tsira ba, malamai ba su tsira ba, gama garin mutane ba su tsira ba. Kaga mutum yaro matashi ba bakin komi ba, amma ya rena kowa, ya ɓoye bayan labule, ya kafa kyamara, yana abin da ya ga dama, don bai san girma ba, bai san masu girma ba, ba a tarbiyyance shi akan mutunta masu girma ba. To ya sani, su sani, sukar mutanen kirki masu ayyukan alkhairi sifa ce ta munafukai, musamman cikin ayyukan jinƙai, ayyukan taimako, sadar da zumunci, sauke nauyi da Allah ya ɗora wa mutum. Amma mutum ya yi abin da ya yi, ba su ganin ƙoƙarin mai ƙoƙari, ba su yabawa wanda ya yi da yawa, wanda kuma ya kaɗan su rena mashi. Alhali sadaka ba ta da kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqun nar walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron Allah ko da rabin, ku kiyayi shiga wuta ko da da rabin dabino ne, ko da rabin dabino karkare na, in shi ya samu, shi Allah ya hore maka, ba da shi Allah zai karɓe shi hannu bibbiyu, zai girmama shi. Don Allah na mutunta sadaka komai karancinta, ya rene ta, ya kula da ita, ya girmama ta har ranar sakamako ya sakawa wanda ya yi ta. Amma munafukai saboda tsabar miyagun ɗabi'unsu sun raina kowa, suna sukar kuma kowa. Abu na farko kenan a cikin wannan aya. Abu na biyu, wannan aya tana nuna ya kamata kowa ya tashi ya nemi na kanshi. Kada ku yarda da baɗala da zaman kashe wando. Kowa ya tashi ya nemi na kanshi domin ya ba da gudunmawa. Kada ka zama kawai cikin masu ansa, kai kullum in an yi rabo a baka, kullum in an yi sadaka ka samu, kullum in an yi tallafi a sa da kai. Ko da ka cancanci a tallafa maka, ko da ka cancanci a baka kyauta, a baka sadaka, kai ma yi ƙoƙari wani lokaci ka tashi ka nema kai ma don ka yi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hannun sama ya fi hannun ƙasa. Hannun sama shine mai bayarwa, hannun ƙasa shine mai karɓa. To ku ji lokacin da Allah ya umarni da a yi sadaka, talakawa ba su ce wannan aya ta tsaya ga shugabanni da attajirai ba. Tunda Allah ya ce a yi, su ma suka tashi. Akwai wanda ya je ya dako. Ku ko yau kuna kyamar ƙananan ayyuka. Amma cikin sahabban annabi akwai waɗanda suke tashi su yo dako don su kare mutuncinsu, su kare mutuncin iyalinsu, su samu abinci, samu abin ciyarwa. Ba ku ba yau ku zama 'yan maula, tumasanci, wanda bai kamata ba, musamman a irin wa'annan lokuta da Allah ya wadata mu. Yanzu ku ga a garin Gusau, duk wanda ka gani da baro ba ɗan Gusau ba ne, ka duba da kyau. Duk biranen ƙasar nan kuma haka suke, 'yan birni ba su aiki, kai mutum ya zauna.
Sai baki sun taso sun zo sun yi sana'o'i. Kai ko baron nan na mashin, galibi duk wanda ka gani da shi ba ɗan gari ba ne. Balle napep, galibi ba 'yan gari suke napep ba. Balle ka dawo wajen kabu-kabu, balle ka dawo sana'ar ƙananan sana'o'i, yankan rake, ko yanzu abubuwan da ake amfani da su cikin azumi, in ka duba duk ba 'yan gari ke sai da su ba. 'Yan gari su manya ne, sun wuce ƙaramar sana'a, kuma ga su cikin talauci, bai da ko sisi, sai harare-harare da zuciya, don me wancan ya samu, don me wancan ya hau, don me wancan ya kashe, don me wancan ya yi kaza, kullum cikin nan cin naman mutane. Kaga ɗabi'ar munafukai ce kake da ita baka sani ba. Kana da jiyewa da hasada, baka son kowa da samu. Duk wanda ya samu, ko dai kai mai suna malaman gwamnati ne, ko barayi ne 'yan siyasa, ko kaza ne, ko kaza ne. To amma ka ji sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi cikin Bukhari, har babi Imam Bukhari ma hadisin ya ce babin yin dako. Wallahi tallahi malam, a cikin Kitabul Buyur Imam Bukhari ya kawo wannan babi, babin yin dako, ya kawo wannan hadisi. Da Allah ya saukar da ayar cewa ayi sadaka, sahabbai waɗanda ba su da hali fita suka yi suna dako. In mutum ya je yau dako ya samu abin da ya samu, sai ya raba biyu, sai ya kai gida, rabin sai ya kawo masallaci wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma waɗannan munafukan sai su dinga zunɗe wanda ya kawo manyan kuɗi, ce ai ƙarya ce, in yau ne a ce ai siyasa ce, ƙwarai siyasa ce. Har na ji wani wai duk alkhairan nan da ake cikin watan azumi, da tallafi da alkhairi da sadaka da ake ta yi, sai na cewa duk siyasa ce. Wanda an sani ɗan Najeriya tun da ya saba yin alkhairi cikin watan azumin Ramadan. Da mu musulmi ne, mun san falalar ciyarwa a cikin watan azumin Ramadan. In baka gani ba abin da ake yi kafin azumin Ramadan, azumin Ramadan yawaitawa aka yi, shi yasa ka gani. Ba dole ba ne abin da gwamna ke yi kafin azumin Ramadan na ciyarwa na alkhairi ka gani. Ba dole ba ne abin da shugaban ƙasa ke yi na jinƙan al'umma ƙasa ka sani. Ba dole ba ne. Amma cikin azumi abubuwan sun yawaita ne, ka so ko ka ƙi sai ka gani. Saboda wata ne mai alkhairi, baka ji ba ko baka sani ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin watan azumi yana lullunka alkhairinsa, yana lullunka jinƙansa, yana lullunka sakin hannu. To shine musulmi suke koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda tsabar munafunci sai ka ji wasu suna cewa ai riya ce, ai siyasa ce, ai kaza ne, ai kaza ne. Wanda kuma wannan bai kamata ba, bai dace ba. Yanzu muna a jihar Zamfara, mai girma gwamna Dauda Lawal ya ba kowane ciyaman miliyan 100 don ayyukan ciyarwa da tallafi a ƙananan hukumomin 14. Ɓangaren 'yan siyasa ya ba su, ɓangaren malamai ya ba su. Ana ta ayyukan ciyarwa, ayyukan alkhairi, amma wani sai ce ai siyasa ce. To ka sani wannan ɗabi'a ce ta munafukai, suna sukar masu ayyukan alkhairi. Gashi ƙarar a cikin Alkur'ani, kin so ta Tauba aya ta 79, alladhina yalmizuna almutawwi'ina, wa'anda suke sukar masu ayyukan alkhairi, minal mu'minina, masu ayyukan alkhairi daga cikin mu'minai, munafikai suna sukar su fi sadaqati, a cikin sadaka. Walladhina la yajiduna juhudahum, walladhina la yajiduna, ya haƙuri, walladhina la yajiduna illa juhudahum, da wa'anda ba sa samun abun kawowa, abun sadaka, abun jinƙai, sai ƙoƙarinsu, sai ɗan ƙoƙarinsu. Fa yaskharuna minhum, sai su dinga izgili da su. Kamar yadda muka ji, in ka kawo da yawa su ce riya ce, in ka kawo kaɗan su ce Allah me zai yi da kaɗan ɗinka. Ba dai wanda ya kuɓuta, kowa sai sun soka yarfe nan da can, su soki wannan, su yi yarfe ga wancan, su yi bakar magana ga wannan, aikin su kenan. Sakhirallahu minhum, Don haka Allah ya shiga muminai. To cewar Allah sakhirallahu minhum, sukhuriya, ku ji wannan da kyau, sukhuriya da istihza'i da kaidu da makaru, duk wa'annan sifofi ne na Ubangiji. Allah mai girma da ɗaukaka ya siffanta kansu da shi, ya siffanta kanshi da su. Kaga ya ce innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida, suna kaidi ina kaidi, wa makaru wa makar Allah, sun yi makirci Allah ya yi makirci. Nan ya ce fa yaskharuna minhum, sai ya ce sakhirallahu minhum. To kalmar ko wa'annan sifofi, kaidu, kaidi, makaru da istihza'i, yastahzi'una, Allah kuma ya ce shi ma Allahu yastahzi'u bihim. To da kaidu da makaru da istihza'i da sukhuriya, duk wa'annan sifofi ne na Allah wa'anda ya wajaba mu yi imani da su, mu faɗe su kamar yadda Allah ya faɗe su, mu yadda mu sallama da cewa Allah yana yin su. Sai dai mu sani kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa anan, wa'annan sifofi ba a siffanta Allah da su kai tsaye. Ba a ce ma Allah mustahzi'u ko a siffanta shi da kaidu, a ce ka'idu ko makiru da sauransu. Ba a siffanta Allah da irin waɗannan sifofi sai ta fuskar muƙabala, domin Allah bai yin su kai tsaye, yana yin su ne ta fuskar sakamako. Idan kai kaidu sai Allah ya maka kaidu, in kai makaru sai Allah ya maka makaru, in kai istihza'i sai Allah ya maka istihza'i, in kai sukhuriya sai Allah ya maka sukhuriya. Sifa ce wadda Allah baya siffantuwa da ita kai tsaye, sai ta fuskar muƙabala, sai ta fuskar sakamako. Da haka za ku ga duk inda wa'annan sifofin suka zo, sun zo ne ta fuskar sakamako. Sun yi istihza'i, Allahu yastahzi'u bihim, sai Allah ya musu istihza'i. Sun yi makaru, sai Allah ya musu makaru. Sun yi kaidu, sai Allah ya musu kaidu. Sun yi sukhuriya, sai Allah ya musu sukhuriya. Ba kamar sauran sifofi bane waɗanda ake siffanta Allah da su kai tsaye, domin su sifofin kamala ne. Amma waɗannan sifofin sifofi ne na sakamako, don haka ba a siffanta Allah da su kai tsaye sai ta fuskar sakamako. Kuna fahimtar wannan? Da haka Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce a nan, wa hada min babil muqabalati, wannan yana cikin babin muqabala. Fa yaskharuna minhum, da Allah ya ce sun yi izgili da muminai, sai Allah ya mayar da ko ya shiga ma muminai fada, sai ya ce sakhirallahu minhum, Allah ya yi izgili da su. Kaga kenan izgili kamar makaru yake, kamar kaidu yake, kamar istihza'i yake, kamar sukhuriya yake. In kafirai ko munafakai suka yi kaidi, suka yi makaru, suka yi sukhuriya, suka yi istihza'i, sai Allah ya mayar masu da abin da suka yi. Don haka karka ji wani abu ka zama cikin ahlus sunna masu siffanta Allah da abin da ya siffanta kanshi da shi. Nan baka yi suka juye sakhirallahu minhum ba. Dole ka bar shi yadda Allah ya faɗa, ka faɗa yadda Allah ya faɗa. Sai dai ka sani su ahlus sunna suna cewa hadha min babil muqabalati ala su'i sani'ihim. Wannan yana cikin babin muqabala. Kayi a maka shine muqabala, kayi an yi maka, ka faɗa an faɗa maka, shine muqabala. To Allah ya kalubalance su, ya yi masu irin abin da suka yi, kuma Allah na yin wannan. Da haka mu faɗi abin da Allah ya faɗa, mu siffanta Allah da wa'annan sifofin. Kada tunanan ai kaidu, makaru, izgil, suhuriya, istihza'i, ai sifofi ne wa'anda bai kamata a ce an siffanta Allah da su ba. Wannan yasa ka ki faɗin, ka ki siffanta Allah da su. A'a, ka sani sifofi ne. In ma ka tsaya ka yi tunani, za ka gane sifofi ne na kamala. Domin wanda ya yi munin abu aka saka mashi da munin abin da ya yi, zalunci aka yi ko adalci? Adalci ne. Don haka nan da ya ce fa yaskharuna minhum, sun yi izgili da su, sun yi izgili da muminai, sai Allah ya shiga ma muminan, sai ya ce sakhirallahu minhum, shi ma Allah ya yi izgili da su munafukan.
Tunda muminai mutanen Allah ne, an rena mutanen Allah, an shiga haƙƙinsu, sai Allah ya rama musu da abin da aka yi musu. To wannan ramuwar adalci ce ko zalunci? Adalci ce. Don haka babu nakasa cikin irin wannan sifofin. In Allah ya ce sun yi istihza'i, Allah ya musu istihza'i, adalci ne. Sun yi makaru, Allah ya musu makaru. Sun yi kaidu, Allah ya musu kaidu. Sun yi sukhuriya, Allah ya musu sukhuriya. Wannan adalci ne, babu tawaya a ciki, saboda Allah bai musu sama da abin da suka yi ba, ya yi musu daidai da abin da suka yi. Da wannan ne kuma za mu gano girman sahabban manzan Allah. Gashi Allah na shiga masu faɗa. Sahabban annabi ne suka zo suka yi sadaka, kamar Usman ibn Affan, in zai yi sadaka yana sadaka da manyan kuɗi. Kamar Abdurrahman ibn Auf, in zai yi sadaka yana sadaka da manyan kuɗi. Kamar suna nan da yawa cikin sabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar Siddiq na cikin su, Umar Ibn al-Khattab yana cikin su, Az-Zubair ibn al-Awam yana cikin su. Ga sunan manyan attajirai, manyan masu kuɗi, ba su da ruwa, ba san ruwa ba, ba su da ƙyashi, suna iya fitar da manyan kuɗi su kawo sadaka. Da haka lokuta daban-daban, kamar da Ibn Kathir ya kawo anan, annabi na yayi kuwa yace a kawo sadaka jama'a, ko dan jihadi ko dan tallafa ma masu rauni. To duk lokacin da annabi ya yi kuwa, ya yi kira, ya ce a yi sadaka, to wa'annan da ire-irensu su ne sahun gaba. Kuma talakawa ba su bari aka basu a baya ba, su ma duk lokacin da aka yi yaukuwar yin sadaka, kun ji wasunsu sukan je ma su yi dako don su kawo nasu kaso. To munafukai suna nan sun sa ido, wanda ya kawo manyan kuɗi ce ƙarya ce, bula ce ta baki mutane mu a yau. Wanda ya kawo kaɗan ce ka gani, jiwa abin da ya kawo, me Allah zai yi da shi? To sai Allah ya shiga masahaban annabi ya faɗa. Bayan ya faɗi wannan mummunar ɗabi'a ta waɗannan munafukai ta sukar masu sadaka, masu ayyukan alkhairi. Haka wallahi jama'a ka shaidinku, da yawan mutane a yau suna da irin wannan sifar. An shi muka faɗa a baya. Shi yasa Allah bai tsaya ya gaya mana wane da wane cikin munafukai su ne suka yi wannan, bai tsaya kama suna ba, sai ya wadatu da faɗin sifa, domin kai ma ka shiga, wancan ma ya shiga, wa'yancan su shiga, wa'yannan su shiga, ku mu duk wanda ke da irin wa'annan sifo, wanda ke da irin wannan sifa ya shiga. Da haka wallahi ka shaidin kusa jama'a, ka shaidin mu, ka shaidin su, ka shaidin ku, kowa ya shiga taitayinsa, baka san gaibo ba. Don haka duk wanda ya aikin alkhairi kyautata masa zato, ƙwarai, ya ba masa, jinjina masa. Amma ku a waye gari ba wanda ya iya, ba na yabo, komi aka yi ku ce ba daidai aka yi ba. Wace ɗabi'a ce wannan? Ɗabi'ar munafukai ce wallahi, ku sani. An gyara titi kun ce siyasa ce, an sa wutar lantarki kun ce siyasa ce, an ba ku ruwan sha kun ce siyasa ce, an raba muku abinci kun ce siyasa ce, an yi kaza, an yi kaza. Haba jama'a, wa zai iya muku kenan? Ɗabi'a ce ta munafukai, wata samo tushe daga Yahudawa da Kiristoci. Su ne Allah ma bai kubuta gare su ba, duk da shi ya halicce su, amma sai suka soke shi. Ɗabi'a ta biyo har ta zo kan munafukai. Kun ji gashi Allah na gaya mana a cikin Alkur'ani, za ka koyi hattara. Wannan yasa Allah maɗaukin sarki ya ce wa'annan mutanen ma ba zai gafarta musu ba. Allah ma ya hushi da su, da munin aikin nasu yayi muni, aikin nasu yayi muni. Don haka Allah ya ce
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلا يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Istaghfir lahum, ka nema musu gafara, ka nema musu gafara, aw la tastaghfir lahum, ko baka nema musu gafara ba. In tastaghfir lahum 70 marrata, ko da ka nema musu gafara so 70, kafa 70, Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu, ka ta yi har kafa 70, falan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi, saboda su sun kafircewa Allah da manzon shi.
Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah bai shiryar da mutane fasikai. Da kun ji inda al'amarin ya kai. Na haka wallahi hatara, ku daina sukar mutane ga ayyukan alkhairi da suke yi. In baka yabawa, akalla kai shiru ka kama bakinka. Gashi Allah ya ce istaghfarta lahum, ka nema musu gafara ko baka nema musu gafara ba, Allah dai ba zai gafarta musu ba. Ko da ka nema musu gafara har shudi har kafa 70, Allah ba zai gafarta musu ba. To cewar da Allah ya yi ko da ka nema musu gafara shudi 70, shin yana nufin hasman ko wannan kalmar laha mafhumun? Wannan kalma laha mafhumun au laysa laha mafhumun? Hukunci ne Allah ya yanke yanke, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zauna ya nema ma waɗannan munafukai gafara so 70, dan shine kolin adadi a wajen Balarabe, a wajen ƙirga. In Balarabe ya ce na zo gidanka so 70, yana nuna ya ta kai kawo adadi mai yawa. Shine adadi na koli a wajen buga misali ga Larabawa. To wannan misali da Allah ya ce ko da ka nema musu, ko wannan magana da Allah ya faɗa ya ce ko da ka nema musu gafara so 70, hasaman ne Allah na nufin ko da annabi ya kai 70 ko fiye da 70, Allah ba zai gafarta musu ba? Ko magana tana da mafhumi, wato da annabi zai yi sama da 70 da Allah ya tausaya ya karɓa ya gafarta musu. Da duk wa'annan abubuwa guda biyu malamai sun faɗe su a cikin wannan aya. Magana farko hasman ne, ko da annabi zai yi sama da 70 Allah ba zai gafarta musu ba. Da zai zauna ya ta musu istighfari so 70, ya wuce 70 ya kai 100, daga 100 ya kai 1000, daga 1000 dubbai, wallahi Allah dai ba zai gafarta musu ba. Don haka duka ɗai ne, annabi ya nema musu gafara ko bai nema musu gafara ba, Allah dai ba zai gafarta musu ba. Kuma abin da ke ƙarfafa wannan cewar Allah a cikin suratul munafiquna, sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqin. Duka ɗai ne, ka nema musu gafara ko baka nema musu gafara ba, Allah dai ba zai gafarta musu ba. Da haka cewa 70 marratan da yayi a cikin wannan aya hasaman ne, yanke hukunci ne, ko abun ya wuce 70. Kaga ko laifin wa'annan mutane ko ya gawurta, laifinsu ya girmama. Ga laifin Allah ya faɗi, ya ce bi annahum kafaru billahi wa rasulih, sun kafirce ma Allah ne da manzon Allah. Kafiri ko Allah bai gafarta mashi matuƙar ya mutu yana kafiri. To wannan shine dalili, Allah ba zai gafarta musu ba. Zaka cikin wata ruwaya manzon Allah ya ce da na san in na yi masu istighfari sama da so 70 Allah zai gafarta musu, da na yi musu. Amma ko ya yi sama da 70 ɗin Allah ba zai gafarta musu ba. Don ga ƙarshe ma Allah ya hushi, ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Duka ɗai, ko ka nema musu gafara ko kar ka nema musu, shi dai Allah ya yanke hukunci ba zai gafarta musu ba. Saboda kafirai ne. Ka kusa Allah dan jinkai ne, Allah ma'abuci jinkai ne. Ya faɗi akan wasu masu laifi, ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allaha tawwabar rahima. Wasu ne suka yi laifi, Allah ya ce da sun zo sun nemi gafara Allah, sun nemi kai ka nema musu gafara Allah, da Allah ya gafarta musu. Saboda wancan abin da suka yi laifi ne kadai wanda bai kai kafirci ba. Wayannan ko laifinsu ya kai kafirci, don haka Allah ce bai gafarta musu. Laifin kafirci dama Allah bai gafarta shi. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah bai gafara aka yi shirka da shi. To yana sun yi shirka, sun yi kafirci, shi yasa Allah yake gafarta musu. Laifin ko da ya kai Allah yake gafartawa, ka ko ya girmama. قال ابن كثير يخبر تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم بأن هؤلاء المنافقين ليسوا أهلا للاستغفار. Allah na ba annabi labarin cewa waɗannan munafukai ba mutanen da ya kamata a mai istighfari ba ne, ba su dace ba.
Ba su dace a roƙa musu Allah ya yahe musu ba. Wa annahu law istaghfara lahum walau 70 marratan fa inna Allah la yaghfiru lahum. Da ma manzon Allah zai nema musu gafara har so 70, ai da ma Allah bai gafarta musu ba, da Allah bai gafarta musu ba. Wa qad qila inna 70 inma dhukirat hasman limadati al-istighfar lahum. An ce cewa da Allah yayi, ko da ka nema musu gafara 70 so 70, Allah ba zai gafarta musu ba. Ya riga yanke hukunci ne, wato ko da abun ya wuce 70, Allah dai ba zai gafarta musu ba. La'anna araba fi asalibi kalamiha tadhkuru 70 fi mubalaghati kalamiha. Domin Larabawa haka suke, in sun ce so 70, to ba suna nufin wai adadi ba, ko da an wuce adadin to sun riga sun kai koli. Wala yuridu at-tahdid biha, ba wai yana nufin tahdidi ba ne da lambar 40 da lambar 70. Wala an yakuna ma zada alaiha bi khilafiha, ba ana nufin cewa da annabi zai masu sama da 70 ba Allah zai gafarta musu. An ce 70 ne, amma ana nufin ko da sama da 70 ne Allah ba zai gafarta musu ba. Wakila ballaha mafhumun, wasu kuma malamai sun ce wannan aya tana da mafhumi, wato da zai wuce 70 da Allah ya karɓa ya gafarta musu. Kama rawal Aufi an Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma qala lamma nazalat hadhihi al-aya. Domin Abdullah ibn Abbas ya ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da wannan aya ta sauka, sai ya ce asma'u rabbi qad rakhisa li fihim. Sai manzo Allah ya ce ni na fahimci cewa da Allah ya yi da zaka nema musu gafara so 70 Allah ba zai gafarta musu ba. Na fahimci Allah ya buɗe mani ƙofa ne cewa in yi sama da 70, in na yi sama da 70 to zai gafarta musu. Fa wallahi la astaghfiranna akthara min 70 marra. Dan haka na rantse da Allah zan nema musu gafara sama da 70 din, la'alla Allah an yaghfira lahum, domin Allah ya gafarta musu. Fa qala Allah min shiddati ghadabihi alaihim. To da manzo Allah ya faɗi haka, to sai Allah ya saka da wata aya yana nuna tsananin fushin shi akan wa'annan munafikai. Yace sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqin. Duka ɗaya ne gare su, ka nema musu gafara 70 ko sama da 70, ko baka nema musu gafara ba, ka bar su da laifinsu da halinsu, ka bar su da mugun halinsu da manya-manyan zunubansu, duk da yadda abu ya kasance Allah dai ba zai gafarta musu ba, dan Allah bai shiryar da mutane fasikai. Qala Sha'bi lamma thaqula Abdullah ibn Ubay. Imam Sha'bi ya ce lokacin da Abdullah ibn Ubay ibn Salul ya rashin lafiya, yana duk da mutuwa kuma, in talaqa ibnuhu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai dan shi ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala inna abi qad ihtudir. Yace ya Rasulullah, baban shi ya kawo ganga, yana kan gargaran mutuwa. Ya zo ya ga manzon Allah, fa uhibbu an tashhadahu wa tusalli alaihi. Saboda tausayin da ke tsakanin ɗa da uba, sai wannan ɗana Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya zo wajen annabi ya Rasulullah, ga babana can zai mutu, ina roƙonka arziki, in ya mutu ka zo ka shaidi jana'izar shi kuma ka mashi sallah. A lokacin kuma Allah bai hana ba, bai hana a yi wa munafukai sallah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma mutum ne mai tausayi, mai jinƙai. Saboda tausayin shi da jinƙan shi ga wannan mumini, dan shi dan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul mumini ne, mutumin kirki ne, ba munafiki ba ne. Uban shi ne munafiki, amma shi dan salihi ne, mutumin kirki, mumini cikin sabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma saboda jinƙai irin na ɗa ga uba yasa ya zo ya neman ma baban shi, duk da ya san munafiki ne, sai ya zo ya nemi annabi ya zo ya mai sallah, kuma annabi ya karɓa. A wata ruwaya ma wadda tana cikin Bukhari, ya nemi annabi sallallahu alaihi wasallam ya mashi likafani da rigar shi dan fatar ko zai samu rahamar Ubangiji. Kuma duk da haka manzo Allah ya karɓa, ya ɗauko rigar shi ya mashi likafani da ita kuma ya mashi sallah. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, to lokacin da yaron ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce masa masmuk, kai kuma me sunanka? Qala al-Habbab ibn Abdullah. Yace al-Habbab dan Abdullahi. Qala bal anta Abdullahi ibn Abdullah. Yace a'a, kai Abdullahi ne dan Abdullahi. Innal Habbab ismu shaytan.
Annabi ce ai Habbabu sunan shedan ne, Alhabbabu sunan shedan ne, bai kamata a sama sunan shedan ba, kana mumini. Naka daga yau na canza ma suna, ka koma Abdullahi, sunanka ya koma irin sunan babanka, sai dai kai ba irin babanka ba ne, babanka munafiki ne, kai mumini ne. Qala, wannan bayani ne daga wajena, ba cikin hadisi yake ba, don ku gane. Fan talaka ma'ahu, sai annabi ya bi shi, ya tashi ya bi shi, hatta shahidahu, har ya zo wajen baban nashi ya shaidi jana'iza tai. Wa albasahu qamisahu, manzo Allah ya sa ma baban shi riga tai, yayi mashi likkafani da ita. Wa huwa irqun, kuma a lokacin manzo Allah ya yi gumi, da gumin jikin shi ya sa mashi rigar. Ka ku da munafiki na samun gafara, ai da an gama, da an gama. Rigar annabi tana ɗauke da gumin annabi, a sa maka ita, ai maka likafani da ita, ai mutum ya gama, ai mumini ne. Ai shi yasa lokacin da diyar annabi ta rasu, Zainabu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a mata wanka, aka yi mata wanka, ya ce mun ƙara wanka ku sanar da ni. Da aka sanar da shi, gyauto ne ya kwance ya ɗaura wani, wanda ya kwance ya basu shi, ya ce a mata likafanin farko da shi, ya taɓa jikinta, sai ya zama wannan gyauto shine likafanin farko akan jikinta. Saboda abin da ya taɓa annabi, abin da ya taɓa jikin annabi, ya gama samun daraja. Amma duk da haka Ubayyu ko Abdullahi ibn Ubay ibn Salul bai samu rahmar Ubangiji ba, saboda kafiri ne, munafiki ne, shine ma shugaban munafukai. Bayan annabi ya samu masa rigarsa wadda ya riga ya gama gumi a cikinta, ya yi zuwa a cikinta, ya sa mashi ita, wa salla alaihi, ya kuma yi mashi sallah. Faƙila lahu, sai aka ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, atusalli alaihi wa huwa munafiqun? Ya manzan Allah, ya zaka mai sallah alhali munafiki ne? Munafiki ne fa. A wata ruwaya wata na cikin Bukhari, Umar Ibn al-Khattab shi ya zo ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kada ka mashi sallah. Har sai da ya jawo annabi haka, ya ce ya Rasulullah, munafiki ne fa, kada ka mashi sallah. Sai manzo Allah ya ce ai Allah ya bani zabi, ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marrata. Da haka a bari zan mai sallah. Sai manzo Allah ko ya mai sallah. Ai ana ƙara sallar sai ga aya ta sauka. Allah yana faɗa, ya ce daga yau kar ka sake sallah akan ɗaya daga cikinsu wanda ya mutu cikinsu, kar ka sake mai sallah har abada. Wala ta kuma ala qabri, kada ka je kuma ka tsaya kan kabarinsa. Shikenan Allah ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah ga munafikai. Sai abinda Umar ya ce sai zama ashe shine daidan. Da haka abinda Umar ya yi ba laifi ba ne, gashi Allah ya tabbatar da abin da ya daidai ne. Ya nemi kada amma annabi mai sallah, gashi aya ta sauka ta ce kada annabi ya sake ma munafikai sallah. Qala inna Allah qala in tastaghfir lahum 70 marra la astaghfir wala astaghfiranna lahu 70 70 70. Annabi shi ai zabi Allah ya bani, da haka zan ƙara, zai mai istighfari so 70 so 70 so 70 70 so uku nawa kenan? To zan yi wannan adadin, wataƙila Allah ya gafarta mashi ko ya gafarta masu. To amma ƙarshe ga aya ta sauka, sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, duka ɗaya ne, ko ka nema masu gafara ko baka nema ba, Allah dai ba zai gafarta masu ba, domin inna Allah la yahdi al-qawm al-fasiqin. Wa kaza ruya an Urwa ibn Zubair wa Mujahid ibn Jubair, an Urwa ibn Zubair wa Mujahid ibn Jubair wa Qatada bin Da'ama, Rawaha Ibn Jarir bi asanidiha. To ina hadithan an ruwaito su daga Urwa ibn Zubair da Mujahid ibn Jubair da Qatada ibn Da'ama Sadusi da kuma sauransu. Duka Ibn Jarir Tabari ya kawo wa'annan ruwayoyi da isnadin su a cikin tafsirin shi, wanda shine kuma malamin Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Allah kuma ya amfana da mu da abin da muka ji, kuma Allah ya kare mu daga dukkanin sifofin munafukai na aiki da na aƙida. Domin munafukai suna da sifofi iri biyu: sifofi na aƙida, wadda ita ce babbar sifa mai muni ta kafirci, ya ƙuluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Idza ja'aka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladina amanu. To wannan ita ce sifar munafunci ta aqida, mutum ya faɗi saɓanin abin da ke cikin zuciyarsa. Sifar munafunci kuma ta aiki, idza haddatha kadhab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza atumina khan. In yayi magana ya ƙarya, in yayi alƙawli ya saba, in aka amince mishi ya ci amana. To wa'annan sifofi na munafukai gaba ɗai Allah ya kare mu da su. Sannan kada ku manta, wannan sura sura ce da take bayanin sifofi munafukai, take fallasa su, take bayanin su don mu ji su mu kuma guje su, kada mu siffantu da irin su. To Allah ya kare mu ya tsare mu, Allah kuma ya amfana da mu da abin da muka ji. Wassalamu alaikum.